To masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da sake kasance da ku a cikin wani sabon shirin Mata a Dangare. Shirin Mata a Dangare shine da kan zo muku daga nan tashar Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin Mata a Dangare shiri ne wanda mukan yi duba masu kawo masana domin tattauna batutuwa kama abin da ya shafi maganar zamantakewa, a soyayya, har ma da tarbiyya. Insha Allahu a yau ma kamar kullum za mu sake tattaunawa kuma mu taho da maudu'i kuma wa yau insha Allahu mu shigo muku da bakinmu wadda muke tare da su a halin yanzu. Yau ma dai kamar kullum suna Nazifa Idris Salanke, wadda insha Allahu zan jagoranci gabatar da wannan shiri in Allah ya yadda, kamar yadda na ambata muku. Kuma maudu'in namu na wannan rana shine za mu duba ne a dangane da rashin adalci da wasu mazajen ke yi, musamman ma masu mata fiye da guda ɗaya. Wasu ma a guda ɗayan ma ba a yi mai adalci ba, ballantana ma fiye da guda ɗaya. Shin me Allah ya ce a dangane da abin da ya shafi haka nan? Akwai ma wadda Allah ya haramta musu auratayyan idan har ba za ka iya yin adalcin ba kuma ba za ka iya yin kula ba. Da fatan yan uwa duk gaba ɗaya, maza da mata, za su ba mu aron kunnuwarsu amma fata dama don ji yadda wannan shiri za ta gabata kamar yadda na ambata muku insha Allah. Kafin mu ɗan je mu ɗan sarara mu ɗan dawo, zan bayyana muku bakin namu. Daga farko ina tare da wato wannan ba bako ba ne, ya zama ɗan gida, Alhaji wato Sunusi Dan Alhaji, dan kasuwa ne kuma dan gwagwarmaya ne, babu ma wadda baya, dan siyasa ne duka. Da shi yau insha Allah za mu tattauna wannan batu dangane da cewa shi ma magidanci ne kuma mai mata. Ba a ce mai mata ba, mai mata. Saboda haka amma za mu ji daga bakinsa shin ɗaya ne ko biyu ne ko uku ne. Sai kuma muna tare da marubuciya kuma 'yar gwagwarmaya kuma matashiya duk gaba ɗaya, wato Malama Zara Ibrahim. Muna miki barka da zuwa cikin wannan zaure. Za mu ji shin irin kalubalantar ɗinnan da ake fuskanta dangane da rashin adalci da sauransu, shin ya za a yi? Ke ma naki yana zuwa insha Allah. Masu kallon mu, kun da ji wato maudu'in mu da za mu tattauna. Muna dawowa insha Allah, kar ku nesa kusa da akwatin talabijin ɗinku. Sai to masu kallon mu, barkamu da dawowa. Mun dan je mun sarara mun dawo, kuma kamar yadda na faɗa muku kai tsaye insha Allah za mu tsinduma ne cikin maudu'in namu dangane da cewa maudu'i ce wadda muka yi bincike kuma muka ba wa shugabanninmu aka dudduba aka tattauna, sannan insha Allah aka ba mu dama domin mu zo mu duba a tsanake mu kuma tattauna shi. Da fatan Allah ya sa ya zamanto muwafaka ga wasu mu daga baki ɗaya, domin wasu kan ce, ha hajiya, kamar maudu'in da kuka yi kamar da mu kuke yi, domin abin da ke faruwa cikin gida kenan. Muna fatan to Allah ya natsar da mu ya kuma ci gaba da duba mana, ya ƙara mana haƙurin zamantakewa baki ɗaya. Allahumma amin. Malam Sunusi Dan Alaji, barka mu da dawowa.
Hajiya Salanke, barka da wannan lokaci.
Hajiya Zara'u, barka da dawowa. Yau ba a rubuce ba ne, a karance ake yin ta, kuma masu kallon mu suna kallon mu insha Allahu. To da kai zan fara, duba da cewa maudu'i ce wadda ta shafe mu gaba ɗaya. Da kwai wasu lokuta da dama wadda wasu matasa sukan ji fargaba da tsoron shiga aure, duba da cewa sun ga yayyinsu, sun ga iyayensu, halin da suke ciki a cikin gida, musamman na rashin adalci. A matsayinka na magidanci, ya kake kallon wannan maudu'i ko ya kake kallon wannan al'amari, musamman da cewa yana faruwa, ko ɗin ne aka ce ba ku yin adalci? Shin mun kuma menene namu a ciki?
A'udhu billahi samiul alim mina shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu kallon mu da sauraron mu a wannan tasha ta Kaftan TV a nan birnin tarayya Abuja, ina mana sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Hajiya Salanke, wannan maudu'in ko in ce topic da yadda mutum ya ɗaukai dai, to yana da wani tasiri na musamman wanda kusan ka iya cewa wannan rayuwar ka ba ɗaya yanzu an koma wannan kalmar ta rashin adalci wa ma'aurata. Maza su jefi mata da ita, mata su jefi maza da ita. Duk dai abin da ake nufi shine Kowa na gudun kalmar a jingina shi da ita, amma ba jingina kalmar ba ne ko rashin jingina, a'a, kana cikin wanda kana daga cikin masu zaluntar iyalinka ko baka ciki. In kana ciki, to ka ba da kunnuwanka da idanka domin ka ji abin da zai canja maka fahimta akan wannan matsala. In ko baka cikin matsala, to alhamdulillah, kaga mun sai mu haɗu. Dama manufar shirin shine a gudu tare a tsira tare. Shine babban abin. Shine ni na yadda maza da yawa ana samun abubuwan da yake da kasawa ci daga ɓangaren su, amma da shirin nan kafin ya nisa za a ban dama in yi tambaya, tunda ku kun ce tambayar mutum za ku yi, amma shi ma an yi ga abin da zai tambaye ku, ai zai iya tambaya ko hanyar salanke.
Mu je zuwa.
To Misali, matar da za a aura, tunda daga ƙari ne, ba kusan tunda wanda zai fara da wanda za ta fara, ai ba za a zargin zaluncin juna ba, sai an fara zaman za a gane wa ke ƙoƙarin ya danne wani. Ba za a yanke hukunci a prediction abin da ba a fara zama ba. Misali, mace wanda ba ta da aure, ko ta taɓa yin aure ko ba ta taɓa yin aure ba, in za ta auri mutumin da ke da aure, zan tambaye ki salanki, amma an sa zaki bani sai in ci gaba. Tana Eh, ai dama ai
Allah isa na sani. Kar ka haɗa ni da 'yan uwana mata, ina jin ka.
Ai ni tambaya da ce zan yi.
To, ina jin ka.
Ita matar da za a aura da 'yan uwanta da iyayenta da ita kanta, suna jin tsoron rashin adalcin mijin da zai ƙara aure ne, ko suna jin tsoron rashin adalci ga matar da za a samu a gidan?
Eh, wani lokaci an san biyu ce. Ai akan ce namiji ba ƙwarya ba ne balle ka ƙwanƙwasa ka ji wani iri ne. Wani sa'ilin su mazan sukan yi ƙoƙarin kamanta adalci, amma waɗanda kowace za ta zo ta mamaye shi, ke ta hana a miki adalcin, ko wacce take gidan ta ce ke da kika zo baki isa ba, ko wacce za ta zo sai ta zo shirin ta gaba ɗaya ka ga gaba.
Labari ake ba a cikin lokacin da kike ni tambaye ki ne.
Ni tambaya kama aiko dole in fashin baki. Haka kawai kake son ka haɗa min wani katoton gurmi da ƴan uwana mata, a sai ne maka fashin baki wanda kowa zai fahimta. Saboda haka ɗayan biyu ne, amma maza a zahirin gaskiya mafi yawancin sukan yi ƙoƙari su kamanta wasu, domin kin san an kasu kashi daban-daban. Akwai wanda fa shi fa gaba ɗaya a gidan shi bai ƙaunar a zauna lafiya. In fa ana zaman lafiya cewa yake shi bai gane ba.
Eh, tabbas.
Sai ya gwara musu kai, an ta gwara ma a cikin gidan, sai izo nan a rarrashe shi, in ya je can a rarrashe shi, in ya fita ko in ana zaune ne ma duka ai ta sako habaici, sai i kamar yana danna remote ya canza wannan channel ɗin, sai i dariya ka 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 ta nan, yi wasa da 'ya'ya.
Shi wannan yana burge kenan.
Kuma duk yana amfani ne da kwakwalwarsu, irin shi kawai ko ta ko ina ya zama ɗan gata, bai yadda a ce ya zauna ya tabbatar da cewa matan shi suna zaune lafiya ba. Akwai wani namijin kuma da shi wannan ma baki kama shi, ya ɗauke shi a matsayin wani iya yi da wani kilbibi gaba ɗayansa. Abin da yake so shine zaman lafiya da tabbatar da cewa 'ya'yansa suna zaune lafiya, ku zauna lafiya, a yi mu'amala. Har in ma bai ga ɗaya a wurin ɗaya ba, ba zai yadda ba. Wani ɗin ma yakan ce ma shi abincin gidansa bai yadda a ce yau keke da girki ke kaɗai zaki dafa ba, sai dai ku haɗu da ke da 'yar uwanki duk ku dafa. Kin ga duk wannan mai neman zaman lafiya kenan. Babu yadda za a yi ka kirkiro masa ka ce bai da adalci. Ranar girkin ki ne abin da ya kawo, duka tare za ku ci. Ranar girkin ta ne abin da ya kawo, duka za ku ci. Amma ina gaya miki, marasa adalci wallahi ko a rami ɗaya za ku kwanta insha Allah. Bari in miki wani labari da wani comrade a nan ya zo ya bamu.
Za ki dawo. Ai lokaci lokaci na ne.
A zan dawo, amma sai na ida wannan.
Ai lokaci na ne.
Ya ce wannan amaryan da ya auro a nan iba mu wannan labarin, har yau dariyansu ba in na tuna kawai ni kaɗai zan ta yin dariya. Wai amarya ta ce ba ta da lafiya, tana rashin lafiya, ita yau ba za ta iya cin abincin da aka dafa cikin gida ba. Waye mutuwa ita shi sai ije, sai ya je, sai shi ya je kuma fa ta je cikin kicin din duk suna aiki tare da yar uwan nata. Amma tun da an kulla munafurci da Allah sai ya tona asirin, sai kawai in gaya muke je isiyo nama, da isiyo naman sai isa a hullansa, sai ya sa hullansa sai ya rufe a laida ce a kisan sai ya naɗe ta takardar sannan sai ya sa a cikin hullansa sai ya rufe. Ya shigo, a kuna ta faman aiki ne, irin dai siyasan nan nasu. Suka dan gaggaisa, aka dan gaggaisa da matan gida. Ya me shi ne ka shigo hannu haka? Na shigo rabbana atina, ba ga nan kuna ta abinci ba, menene menene. Wuruf zai shiga ɗakin ta, sai igiyar shanya sai ta janyo hullan, igiyar hullan na Malama Zara kai sai hula ya faɗi ƙasa.
Yana haɗi ƙasa sai ga nama, ai sai ya ruga waje nan, ya ruga ya bar hullan. Uwar gida ko ta danki ta ce munafiki, Allah Ubangiji ya tona ba asiri kan. Akwai abubuwa da dama abinda mai gida ya komi kankantansa in ya kawo sai ya ce ma babban gashi, mu je ku raba.
To na tambaye ki na kin ba da ansa, amma dai ansa ta baki bani ba. Ku masu kallon da sauraron mu, na jefa wannan kalubalen da ansar ke kina da ansar da zaki bayar? To tunda baki da ita, ni abin da nake kallo shine duka dai dama na faɗa a shimfiɗa ta cewa kalma ce wadda kowa ke gudunta. Mata na gudun a ce su ne suke zaluntar mazansu a zamantakewar iyali, gida ya daɗi. Mata na kallon a'a, ai in gida ya lafiya daga namiji ne. Na yadda shi ma gida in ya lafiya daga mace ne. Saboda haka dai babba abin muke magana akan shi ne mu yi ƙoƙari mu gyara zamantakewar mu da iyalinmu, domin idan ana yaban mata, in ana yaban ka da hali mai kyau, sai ka ji iya sun ce mu ai matan muke ji ba mu san wace iri ba ce. Kin ga sai ga yan uwa gaba ɗaya suna son mijin da yake neman yansu din, sun auna shi ya cika, amma matsalar da ake gudu ake tsoro shine wanda za a je a tara a gidan. Ita ma wadda ke cikin gidan, a wani nake jefa wannan, nake ƙara bayyana abin nan saboda a gane, wadda ke cikin gidan ita ma ba mijinta da zai karu a wadda take tunanin kar ya juya kan a wadda za a karo din ba, a'a, tana kallon da me wadata shigo za ta shigo da matsayin su zauna lafiya ne ko a'a, ta zo ne ta kore ta ta zauna.
Ana dai tsoron tsoro kenan.
Saboda haka wannan kalma da aka samu wannan shiri, ban ce ba ta yi daɗi ba, amma ta yi daɗi, amma na saka wannan kalma to akan su take.
Duba da cewa ke matashiya ne, Malama Zara'u, kin dai ji irin gwagwarmaya da ake yi ta zamantakewa, kuma burin kowace ɗiya mace shine ta ganta cikin ɗakinta. Shin za ki iya auren mai mata?
Eh, zan iya auren mai mata.
A wani shirin?
To, duba da yanayin da za ki lura cewar ko mata da suke gudun masu mata, cewar ni ba zan auri mai mata ba, ba zan auri mai mata ba. To ayin za ki tunani da la'akari cewar shi mai matai kamar shi ne ya fi cancanta, ya fi dacewa akan ki harama tashin farko. Saboda in za ki tunani za ki gane cewar shi mai mata
Ya iya riƙe matansa, zai iya kula da ke.
ya iya riƙe matansa da iyalinsa, eh, abin da ma ya saba yi kenan shi, musamman ce abin ma ba.
Duba da cewa baki shiga cikin gidan, baki san cewa matar ce ke cefa ne, ita ke kula da 'ya'yanta. Shi dai Alhaji ya fito da babban riga ko ya sha zanzaro ya fito, amma ai cikin gida aka ce ita sirrin ɗaka sai ɗaka. Shin wannan ya baki kwanciyar hankalin cewa gidan komai lafiya lau kenan? Dan kin ce gani ga cewa yadda yake riƙe da matansa shi zai baka, kuma ya saba yi, shine zai ba ku ƙwarin gwiwar ku iya auren mai mata.
Eh to,
Ko ba haka kike nufi ba?
Haka ne.
Yawwa.
To, ya danganta da yanayin yadda kika kalli abin. Idan tun asalin farko auren kin yi shi ne da wani manufa akan ko kin hangi wani abu ne a tare da shi, za ki iya musamman fuskantar irin wannan matsalar. Amma idan kika ɗauki abin akan cewar za ki yi abin don Allah ne, eh, aure ibada ne, za ki je ki ibada, kuma tun waje kin riga zuciyarki ta riga ta aminta da shi.
Aure ibada ne.
So insha Allahu da yanayin addu'ar da kike yi, in kika shiga abin ko mene ne zai zo miki cikin sauƙi.
Insha Allah haka muke fata. To duba da cewa baki shigo daga ciki ko ba, kina daga waje, amma na san a shekarunki musamman ke marubuciya ne da abubuwan da ke rubuta. Shin ku da kuke shirin shigowa, wani irin tanaji ya kamata idan za ku shigo, musamman ga masu aure biyu, wani irin tanaji kuke yi? Kin san akwai su tarbiyya, akwai yadda wacce za ta shigo ne fa ta shigo wacce ta sama ai yadda yana iya yiwuwa ki ga ne, ki ga kayan aikinta, wani namijin zai ce shiga ki amfani da shi aina wani, sai ki ga ta koyi ta shigo maki shekaran ki 10, shekaran ki 20, shekaran ki 5 da mijinki ya auro wata, sai ki ga ta shigo ta nemi ki ƙarfafa.
Tanadi dai
Shin a matsayin ku na matasa wayanda suke da shirin shiga ko wadda suke shirin shiga ga wurin mata, wani irin Tunani kuke yi dangane da irin wannan duba da ake yi, saboda ba hangen dala ba?
Haka ne. To, kamar yadda na faɗa ɗazu, ya danganta da yanayin yadda zuciyarka ta baka. Kawai dai idan ki raya kanki auren ibada ne zaki je ki, kuma kin taki matakan gaskiya, insha Allah komai zai zo miki cikin sauƙi.
Allah isa mu dace.
Amin.
Allah ya datar da mu da gasken baki ɗaya. Dan Alaji, an daɗe ana gwagwarmaya, an kuma daɗe ana fama, kuma ba fa a daida ba sai ranar da rai ta yi halinta.
Kuwa.
To Allah isa mu dace baki ɗaya.
Amma a cikin a cikin da yake ma Zahra'u Fatima, abin da ke zo min a raina shine, me yasa ne ku da kuka fito daga musamman irin jiha, kin san yanayin Najeriya fa tarayya ce, federation ce.
Na'am. Tambayoyi? Zara'u. Na'am.
Ku kila a Suleja ko a jihar Niger, mata mafiya yawa suna ɗaukar nauyin je kaka dawo ɗin abin da ke faruwa a cikin gida, ɓangaren cefane ko wasu abubuwa. Wasu yarurrukan da suke zaune a Najeriya suna musulmai ne, amma za ki ga yadda suke ba da gudunmawa wajen tafi da gida ya bambanta da wani ɓangaren. Amma normally a ƙasa Hausa mafiya yawa shine za ka yi tsammanin cewa duk namijin da ke da mata zai ƙara aure, wanda ake sa ran ƙwarin shi a cikin gida ya kai matsayin da ya riƙe ta gidan zai ƙaro ta waje, ai an fi sa rai da ƙarfin ya kai. Ki gane, Hajiya Saranki?
Jiya ba yau ba.
Ba na ce ko masu kallo na suna kallo na, ba ina nufin cewa ba matan da suke riƙe da gidajen mijinsu ba, amma ni a inda na fito, inda na tashi, ana iya samun haka ne kila a cikin ma'auraci mutum 100 a samu mutum 5 ko 10, saboda matan suna kasuwa suna tallafa musu. Amma kashi 90 cikin 100 inda na sani da abokanina da na sani da yan uwana, gaskiya maza ne ke riƙe da gidansu kusan 100 bisa 100.
Kanawan Dabo.
Gaskiya.
Saboda haka za a yi tsammanin wanda zai ƙara aure ƙwarin riƙe gidan ya kai, shi sa zai ƙara aure. Saboda haka ba, amma kila a jihar Niger ko a Suleja.
To ni ce maka ne ni yar Suleja ce. Masu kallon, bari mu dan ji musu rara bashi kace ina dawa insha Allah zan bashi kayan shi a hannunsa. Muna da kada ku nesa kusa da akwatin talabijin ɗinku insha Allah. To masu kallon mu, barka mu da dawa, mun dan je mun sarara. Mun kuma da insha Allah za mu dora. Muna godiya ƙwarai da gaske da jimarin kasancewa da mu da kuke yi, domin ku muke kasancewa a nan. Idan ba ku nan, insha Allah da ba za mu kasance a nan ba. Muna godiya ƙwarai da gaske. Allah ya bar zumunci tsakanin mu da ku baki ɗaya, Allahumma amin. Mun dawo kuma za mu dora da akan maudu'in mu insha Allah. Ɗazu ya ci bashi, kuma yanzu zan maida mai dan alaji. So tari da yawa ba matan jihar Neja ba, ba matan Suleja local government ne a cikin jihar Neja.
Suleja ba.
Local government 10, muna da local government 25 a cikin jihar Niger. Saboda haka duka kowanne kuma da kwai yarurruka kala daban-daban. So in ka ce ma a cikin Suleja kake magana, akwai yarurruka da dama da sauransu, amma mafi akasari an san cewa Gwarawa ne da sauransu. Amma ka san akwai zazzaga ina duk koma mi ka kira, akwai a gangaro, akwai yan gari, akwai wane ne da sauransu. To duk muna godiya ƙwarai da gaske. To duk abin da na sani shine mace ya kamata ki san kanki a matsayin mace, a matsayinki na uwa. Ko da namiji zai ɗauki nauyin ki 100%, ki yi ƙoƙari ki tsaya da ƙafafuwarki. Tsaya da ƙafafuwa shi ke sawa wasu ɓangaren da namiji ba zai iya ciccikewa ba. Kamar a yi filasta ne a gida, akwai wasu ramuka da dole za ka ga sun rage, ko da tiles aka sa wasu sai ka ga wasu ƙofofi a buɗe, ka ga tiles a shimfiɗe. Amma idan kai wadda ka san ya gida ya kamata a yi ne, da ka duba wasu wurare za ka ga akwai wuraren da ya kamata su yana bubbuɗe. Shin shi mai aikin tiles ya riga da ya gama yi ya wuce, kai kuma da ka zo ka gani ya za ka yi? In kana da yan simintin ka kawai za ka ɗauka ne sai ka ciccike wuraren.
Ciccike ba.
To shine bashin da ka ci na biya maka a hannunka, ka fahimce ni?
Na fahimta.
Saboda haka na kowane namiji da ya ansa sunansa a namiji, kamata ya iya ɗaukan ɗawainiyar gidansa da sauransu. To amma akan samu wani lokaci akan samu akasin haka, ba wai akan cewa bai iya ba ne, Sai dai yanayin lokaci da kuma jarabawa ta Ubangiji. Akwai jarabawa irin ta rashin lafiya, akwai na kariyar arziki, wani ma yana gun aikin za a sallame shi. To daman can yana da mata, kuma dukkan wannan ɗawainiyar shi ike yi. To waɗannan abun da suka zo masa ai ba shirya ya yi ba, baka tantan kawai suka zo.
Gaskiya.
To idan matar tana tsaye da kanta ko tana aiki ko daman ta saba irin in babu a tarugu haya, ko wasu matan da in babu ashana wallahi sai mai gidan ya dawo komin dare sannan a zo.
Tabbas ya dawo.
Koda kuma mafi yawanci su ɗin da ake ba su kuɗin cefane kenan. Za ka ga akwai wanda ma ba mai gidan shi da kanshi yake zuwa ya siyo kayansa ya zo ya zuba. Idan ya ƙare wata za ta ce to mu je zuwa, sai i dawo ya zo ya ga kayansa babu. To amma idan kina da abin da zaki, in kika yi mai kyau, 'ya'yanki ne za su ci, ke zaki ci da sauran bakin da za ku yi. Mijinki in ya ci mai kyau, kin taimaka ma kanki. To ya zama wajibi, ba matar jihar Niger ba, ya zama wajibi matan Kano da sun miƙe su ma suna sana'a, amma mafi yawanci an riga da an raja'a akan cewa dole dole sai mai gidan na ya full
To ni
Sai ya kawo.
gaba ɗaya. To akwai kuma su sassan da dama wata sai dai ma ka zo ka ga matarka ta gama yin komi, because tana fita aiki, tana business ɗinta, tana kasuwancinta, mai gidanta ya tsaya mata, ya taimake ta, tana yin.
Gaskiya.
To ba komai ba ne zaka tsaya, tunda idan jalin ya ga cewa ma abin da kike ya fi ƙarfin haka, zai ƙara miki, ba sai kin tsaya tambayan wani abu ba.
Tabbas.
To ai Hajiya Salanke, abin da ya sa na kawo wannan magana shine kin ga kamata ya mata su riƙa izina cewa namijin da yake, musamman Hausawan da ke arewacin Najeriya zaune, idan yana da sarariya da dama, kumba fa kira zai yanke wa matar shi. Wankin kayanta ba za ta wanke da kanta ba. Komai abinci za ta dafa ba za ta dafa da kanta ba.
Girki da komai. Eh, haka Allah ya ce.
Direbanta ɗaukar. To aikin gaba haushe ya cika wannan. Kin gane me yake faɗa? So da haka jinjina ma maza a arewacin Najeriya ya kamata a riƙa yi, saboda duk matan da ke zaune a kudancin
Jinjina wa maza a arewacin Najeriya ya kamata a yi, kuma jinjina wa maza ta ina? Domin mafi yawancin zawarawa da ake sake su babu ba su da yawa inda ya wuce arewacin Najeriya din.
Ai, shi zan Amma zan faɗa.
Dan me isa ake sako su? Wani jinjina za a yi tukun?
Yau, ai jinjina za a yi shine abin da zan faɗa shine, Na taɓa tambaya a shirin nan.
Wani jinjina za a yi tukun? Shi yasa na ce wa matan su tsayu. Wata wallahi akan ashana sai a yi saki, akan atarugu sai a yi saki, akan namiji dan ya san yana komai, tun daga kofan gida ka je yana sako a shari'a ya shigo cikin gida, ko in tai abu yanzu ya danna ma har kakanninta da suke kabari zagi.
Gaskiya kuma girma ne ai.
Saboda haka kin fahimta, gani ike ai irin kika yi magana kina zaune shirin da ke komai sai an miki, sannan kin kasa yin kaza da sauransu.
Amma dai ya kamata a a ban dama in dire abubuwan da
A to kace ya yi jinjina, ai kowa din yana da nashi.
Ai ban ƙara ba.
Matan ne, matan da ake musu komi, matan da ake musu komi, cewa ake ki zauna gida an miki kulle.
Ai sai jinjina Ni da ni dai Salanke ya kamata a ban ƙarasa alhairai.
Wanda haka addini in dai za a yi maka komi din a kuma mutunta ka, a san mutuncin iyayenka.
Ya kamata Salanke,
Ya kamata a maka duka din. Sai an kika yi magana, kwashe kayan ki koma gidan ubanki.
Kafin lokaci ne ya kare, ya kamata a bani dama in zayyano abubuwa na alkhairai waɗanda maza suke yi wa mata, wanda shi yasa ake zaune lafiya ba a gidajen miji. Kuma na tambaya, shirin gidan
Yanzu yanzu bari in kau da kai ta wani ɓangare.
Yawwa.
Akwai abubuwan da mata suke ce ana yi musu rashin adalci akai. Bari mu dawo kan topic ɗinmu. Na farko, wurin raba kwana. Na biyu, kasawan namiji, musamman mara lafiya, a al'amuran da ya shafi maganar aure. Na uku, wurin zama. Shin ya ka kalli wa'annan bangarori wanda su ne suke kawo babban makasudin a ce namiji bai da adalci?
Eh, gaskiya ne wannan. Dama inda kenan ya kamata a kalla, kuma dama shiri ne na yau wanda ake tattauna akan guraren da, amma ba za a ce maza kai tsaye ba, saboda shiri ne wanda yake nuna cewa a ina matsala take dai kawai dina take kawai nan za a faɗe ta. Amma da shirin
Yanzu ɓangaren yau muka ce maza, ka biyo mu bashi mana.
To na mazan shine ba daidai bane, kina ji, ba daidai bane.
Shi yasa na lissafo su guda uku ɗin. Na'am.
Kana magidanci, matanka biyu ko matanka uku, a ce ka bambanta daɗewarka in gidan da kin ga akwai wanda suke gidan daban-daban. Kin ga a nan ma san zuciya, in mutum na son ya san zuciya a wani lokacin, in gidan aka ce an raba gida, gidan amarya daban, gidan uwar gida daban, kusan a nan kin ga ya da riga da zai iya sanyawa wajen cin amanar ɗaya a cikin su. Saɓanin in suna gida ɗaya, za ki ga ko ba dan Allah ba ko dan ido, Wai Hausa suna cewa ido guba ne. Za ki ga bai dace ba, misali mutum na fita kasuwa ranar in amarya ke da girki sai dawo da wuri, kuma kila ya siyo wasu abubuwa da ya wanda irin na ba na abincin, irin kawai na ƙari na jin daɗi na walwalar gida. Sai ki ga duk sanda ke ɗakin amarya ko ɗakin uwar gida, in akwai amarya da ba ta jin daɗi sai uwar gida, akwai kuma inda uwar gidan amarya ke jin daɗi aka bandin ɗin uwar gida. To za ki ga sai ɗakin wanda ya fi so ɗin nan zai dawo da wuri. Haka in zai fita ma ya fi yin kwalliya, har ma ana gane shi a kasuwa ko a gurin aiki a ofis cewa yau fa ɗakin wance yake. Saboda haka kin ga wannan shine ke kawo rusa.
Wannan baka ganin cewa sakaci ce irin na matan?
Kuma wannan
Yana iya yiwa sakaci ce na matan, ko kuma da irin wani abin da baya so. Akwai wasu mazajen da Allah ya su masu tsafta ne, yayi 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 bata gyara ba, ka fahimta, zai fi samun natsuwa.
Eh.
Kwana biyu Allah ya su suka raba kayan su, Allah ne ya ce kuma ai aure. To mu abin da muke magana kyautatawa, ai shi zuciya yakan so mai kyautata masa ne.
Haka ne, haka ne.
Yanayin kyautatawa, yanayin yadda namiji zai natsu da kai. Amma wannan da Allah ya sa a kansa yayi, kaga maganar muhalli da aka faɗa, maganar gurin raba kwanciya, maganar raba gida, abincin da za a ci. Don abincin ma ai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ka aura ka ciyar da shi da irin abin da yake ci a gidansu da sauransu.
Ƙwarai kuwa.
To kaga wa'annan wani abu ne daban. Amma so tare da sai ka ji ana cewa baya ma zuwa gidan wanci sai gidan wannan.
To shine kin ga wannan.
Sannan kuma ai haɗa mata a cikin gida ba gwaninta ba ne.
Eh, ai shi a'a,
Gaskiya bai zama
Wannan ba tsari ba ne ba.
dama ai ba addini ba ne. Ya ki ji da ba ai dama aka ci dama shi dama ƙarin aure na mai dama ne.
Ai ido in dama kai kamar ɗazun nan Zara'u ta ce idan kai ka san za ka yi auren don ibada ne, to za ka shirya ma ka tafi yin ibada ne. Saboda haka duk abin da ka je ka gani za ka yi haƙuri da shi.
Dole za ka yi haƙuri da shi.
Ka fahimce ni?
Haka ne, haka ne.
To in kai ka shirya cewa za ka yi aure a matsayinka na namiji, ya zama wajibi ka shirya da cewa za ka yi adalci. Kwana biyu ne naki. In ya ga dama ije ya kwanta da inda ya ga dama, a falo ko a ina ne a gidanta ne.
Eh, ko menene ya danganta da yanayin kyautatawa ba.
Shi ya san inda zai je ya sauke hakkin shi. Amma akwai wanda gaba ɗaya kawai ya ajiye matan a gefe bayya ma zuwa. Kuma ya bambanta inda ya ajiye wannan, in ka je wurin ba za ka ce matansa ba ne. Inda ya ajiye wancan in ka ganta kaman lafiya lau. Ka fahimta?
Kin ga wannan son zuciya ne.
Sannan kuma akwai wadda namijin da zai ajiye mata sama da shekara 2, 3, 2, 5 har 6, muna wa'annan kyasa-kyasan da dama, babu maganin auratayya tsakaninsu. Ba wuce haihuwa ta yi ba, ba wuce abin nan ta yi ba. Shin wani irin rashin adalci ne yake kaga cewa maza suke irin wannan?
To gaskiya duk in kika je kika dawo abu ne mara kyau mara daɗi, amma tushen wannan dama tun da ƙila sannan ake ɗaya da ɗaya ana cikin zaman lafiya da kwanciyar hankali.
Kuma ya kake ganin makoman abin?
Wannan ƙarin idan ba a yi shi a sa'a ba, domin shi ƙara aure kamar wani saratsi ne, in ma dai ya bombin ɗin mijin ya sama ya rasa control ɗin abin da ya saba da shi shekara 10 da matar shi ɗaya, zai zo domin ya ƙara samun nutsuwa da kwanciyar hankali sai ya zo ya ruguje kwanciyar hankalin nashi, ko kuma ita matar da suke zaune lafiya ɗin ita ɗin abin ya shafe ta.
Sai ya ruguje.
Saboda haka shi ƙarin aure da matar da za a ƙaro mawa da mijin da zai ƙara ya kamata su tsaya su fahimci juna ma tun kafin aure, tun kafin ya ƙaro, ba ya riƙa yan birin birin ba yana ɓoye ɓoye. Kamata ya fayyace matar da suke tare cewa za a ƙaro wata, abin da nake tsoro ya kamata mu mai da hankali mu san me za a yi tsarin da in Allah da ko ta zo ba zai ruguza abin da aka gina shekara 10 ba. Misali nake baki, wani zaki ga mijin tun daga ran da ya ƙara aure shi ma ya rasa kan uwar gidan kuma bai samu kan amaryar ba. Saboda haka kin ga yi bi babu. Sannan ita ma kuma uwar gidan ke sa zaune lafiya da fahimtar juna da mijinta, suna kashewa su rufe abin da ya gagara ta tallafa mai ya kai, abin da kuma yake ganin ya shafe ta kai tsaye dan ta fita kunya, ya namijin ƙoƙari ya ga ya kare mutuncinta.
Shi zai sa ya karkata ya ƙi zuwa gidan, ya ƙi zuwa ɗakin wannan ya koma can.
A'a, yana cikin wannan yanayin. A'a, ai karowar ne ke kawowa. Wata in aka karo sai ta burke gaba ɗaya, abin da ta tara ya zo ya kwance. Saboda haka
Wani lokacin mata suke fuskantar kuma rashin kula, kamar yadda musamman waɗanda aka zo aka sama uwar gidan.
ai shi nake gaya miki, wannan ƙarin na iya haifar ma da juna daɗi ya ɗore, kuma yana iya ruguzawa. Wato sai an yi taka tsantsan ne. Ko da ana ita aure da ita uwar gidan za a ƙaro mata kishiya, tana son su zauna lafiya, shi mijin da zai aure yana son su zauna lafiya duk da niyya mai kyau, ita ma mai shigowa da niyya mai kyau. To idan ba a yi tsari mai inganci ba duk da niyoyin, amma sai abin ya zo kuma ya lalace wadda a rasa ina za a gyara. Saboda shi ƙarin aure na gaya miki da yawa sun ƙara aure da na sani. Wasu kuma matan ba sa jin daɗin matan sai sun ƙara aure, sai macen ta dawo ta da abin da ake so. Wani kuma namijin addu'a ita uwar gidan take ma Allah ya kawo dalilin zai sanya ya ƙara aure.
To duk wannan tsarin ma shi namijin da zai ƙara aure haka Allah ya ce yayi.
Saboda kila sai ya ƙara
Shin anya kana ganin cewa bai kamata a ce mazaje in za su ƙara aure ko da matasan da za su yi aure a ranga zuwa da su wurin da ya kamata a karantar da su menene tsarin aure ba?
Ai to ai duk magana muke kenan, wato sanin tsarin ke kaucewa.
Akwai wanda suke aure haka kawai domin suna da wadata, amma ba su san menene hukunce hukuncen da ya kawo kansu ba.
Me ainihin hukuncin auren?
Haka ne. Ai shi a duk magana muke da ke akan haka ɗin.
Akwai wasu kuma ba su da wadatan, yan rigima ne na bala'i. Kawai za su jajibo su zo su haɗa kansu su zo. Shi bai samu natsuwa ba ya fita a fijajen, ita ma uwar gidan ta fita duk cikin hayyacinta, kaga wata ta koma kamar ƙwarangwal kwata tugo.
Eh, mu dai duk muna goyon baya mai rakimo aure maimakon ya riƙa rakimar black market.
Kaga
Mu a wannan
duk namijin da Allah ya bashi mata guda da 'ya'yansa a tattare da shi yake laluɓa rayuwansa, ba zai iya yin ƙoƙari ya iya riƙe wasu su zama guda biyu ba, su zamanto guda biyu. Madadin a riƙe guda biyu a kwatanta musu adalci, sai i zamto da ɗayan ta zo gaba ɗaya abubuwan ka rasa yadda za ka yi, a tara 'ya'yan mutane suna jin yunwa. Shin kana goyon bayan irin wannan tsarin ne?
Ba na goyon baya, amma babban hatsarin wadda za a ƙara ma ƴan uwarta, za a ƙaro mata kishiya, sai ga ƴan uwanta sun taso suna so su canza tunaninta. Ita ma da za a shigo da ita din ita
Ai yanzu ba tunanin matan nake ba, ku mazan nake magana.
ai su mazan ba za su iya ba.
Kai ka riga da ka san ƙarfinka.
Akwai gabar da ki ji ƙarfin namiji da yadda nake da ki ji duk da yadda namiji ke san a zauna lafiya, yake da niyyar tsayawa tsayin daka, idan bai samu haɗin kan su biyun ba, wato ki gane lissafin salanke na yadda fa akwai waɗanda su suke tunzura a samu tashin hankali, a samu rabuwar kai, saboda suna da ganin suna da riba a haka mazan.
Kai ka riga da ka san ƙarfinka.
Ina gaya miki,
A yanzu ma ina maka magana ne a maganar lafiya.
eh, ai ina gaya miki.
Ka san mata da dama ana cewa matar aure suna fita suna yin zina, suna fita suna yin abubuwa da dama. Ka san yana ɗaya daga cikin abubuwan da ke janyowa da dama mata ke fita.
Ai
Kana tare ne da matarka a cikin gida, ka ajiye ta shekara 2, shekara 3 kana kallon ta. Ka je ka ƙara ɗauko aure ka ƙauro, kai ka san baka da lafiya ko baka da ƙarfin da zaka iya kula da su duka. Sannan ka ƙara zuwa ka yaɓi wannan, ka zo ka aura ka ajiye a cikin gida.
kin ga wannan zalunci ne ƙarara.
To irin abubuwan da ya kamata nake magana cewa mazan su ringa ankara suna dubawa. Ba a ce kada ka je kai aure ba, amma kana da ƙarfin
Ba abu ɗaya gaskiya ne ake namiji ke
Ka
da zaka
mallaka ya ƙara aure.
duba duba ai.
Ba abu ɗaya kawai namiji ne zai kalla kawai gida, ɗaki, ko abinci a ci.
iya kula da su, domin ba wai aure kawai, ba wai a je a ɗaura aure, ba wai a je a ɗaura aure a kawo maka mata kawai a ajiye ba ne. Kana da ƙarfin da zaka iya kula da ita.
Bayan wannan ƙarfin ba.
Akwai ƙarfi kala-kala wadda muka lissafa.
Na ai shi duka eh.
To za ki ga wasu wallahi a dukka ukun ga wallahi lalube ake yi. Ka ɗauko yarinya da jini a jikinta da ruwa a jikinta, ka zo ka ajiye ta, ka kulle ta ɗaki. Na farko baka iya bata abinci ba, baka iya, maganar gaskiya muke, a duniya muke magana.
Hajiya Salanke. Haka ne, na yadda.
Saboda haka ba wai an ce ƙara auren babu kyau ba ne, amma Allah da kansa ya faɗa a suratul Nisa, aka ce kai auren nan ɗaya, in ka fara da biyu, in kana da babu kai ɗaya, kai uku, in ma ba za ka iya ba kada ma kai auren ma ya haramta aurenka.
Ka haƙura da shi gaba ɗaya.
To amma wannan zai ajiye kuma ki ga yana ƙarfafa ma malam, yana sake oda kuma ko ta ko ina ba daɗi.
Abin alfahari ma ne.
Abu ne wanda ya kamata iyayenmu maza, maza abokanan rayuwarmu da 'ya'yanmu mazaje su kula, musamman ma matasanmu da suke ake zuwa aure. Mafi yawanci abincin da muke ci shi ke saurin lalata al'amura.
Amma ina damar da zan ƙara tambaya.
Bismillah.
Misali ko Zahra'u ko ke Hajiya Salanke tunda ke ce shugaban shirin. Misali waye mai gida ne?
A mai gida shine miji mana wanda Allah ya dora mishi nauyinka da kowa da komai.
Ai yawwa, miji ne mai gida. To ina so in gaya miki, duk yadda ke da wannan ƙarfin na gidan ne ya ba da umarni, in dai ƙarin aure ya shigo Salanke, to ya taka tsantsan saboda ƙarin.
To masu kallon mu, dole zan ƙara shi a nan, zan jingina shi a nan sai mun dawo insha Allah. Bari mu dan je mu dan sarara mu dan sha ruwa domin teburin ta dan yi zafi ta girgiza, amma muna dawowa insha Allah. To masu kallon mu, barkamu da dawowa. Mun je mun tsahirta kuma mun dawo. Za mu ɗora insha Allah daga inda muka tsaya. Ma manya-manyan baƙi. Wannan ɗan gida ne, ke ce baƙuwata ta yau.
Hajiya Salanke.
Marubuciya kuma wato matashiya wadda take da hazaƙa da ƙoƙari neman ta kai na kai da kuma ganin cewa ta ƙarfafa sauran matasa. Malama Zara'u, barka da dawowa.
Barkanmu.
Na Alaji, mune maka fatan alkhairi.
Hajiya Salanke, barka da wannan lokaci.
Barkanka da zama a wannan teburi.
Na mata ba. Ni fa yau gidan ma a cikin mata duka guda biyu, hagu da dama da kuma shirin mata.
Kana wani Zara'u masu kallon mu, muna godiya ƙwarai da gaske da dama da kuma kasance da kuke tare da mu a kullum a koda yaushe. Muna alfahari da ku kuma muna mika ɗimbin godiya, muna fatan Allah ya bar zumunci tsakanin mu da ku. Muna marhabin kuma da lale da saƙonƙunan da kuke turo mana. Saƙonnin nan suna isuwa gare mu, wadda muke karanta muna karanta, da kuma wadda muka ga ta girma insha Allah sai mu kawo ta bisa teburi mu baza ta a faifai domin kowa ita ya maje. Yau muna da saƙon Alhaji Usman wanda ya turo mana daga birnin Kebbi. Ya ce ga wannan yana son a tambayan masa mata wanda za a yi program da su. Shin gani da Malama Zara'u. Malama Zara'u, wannan tambaya ita ce kamar haka. Kina tare da mai gida koko kina tare da miji, sai mahaifi sai duba ya ga cewa ƙarfinsa bai kai ba, irin bari i tallafa ya baki wani abu, domin yana iya saya miki mota ya ce a yi miki kabu kabu, yana iya kawo miki jalin kayayyaki ya zuba ya ce ki ta saidawa kina juyawa saboda dai rayuwanku ya inganta da sauransu. Amma sai mijinki ya zo ya ce baya son wannan kyauta da aka yi muku. Shin ki zaɓi ko kyautan ko aurensa? A matsayinki na matarsa ya zaki?
Gaskiya wannan ai ba mai yiwuwa ba ne. Saboda shi mahaifina ai ya hangi abin da ya hanga dangane da rayuwata. Har ya ɗauko wani taimako wanda yake tunanin zai taimaka wa rayuwata ya taimaka mani. Kuma shi sai ya ce a mayar. To ai kin ga hakan ba mai yiwuwa ba ne gaskiya. Dole ne za a yi haƙuri. Shi kanshi ai bai yi tunani ba. Inda ya yi tunani ma ba zai ce a mayar ba.
Shin ya za a yi? Kin zaɓi kayan ki koma gidanku ko za ki zauna gidan a maida ma babu kaya? Dandan dandan. Ya za a yi?
To, kamar yadda shi mahaifina ya yi duba da cewar akwai matsala a cikin zamantakewar.
Zamantakewar.
To kila ya hanga a matsayin shi na babba cewar wani abu kila zai iya faruwa, saboda in aka ce zaman aure da giɓin wasu abubuwa a wani ɓangaren, kin gani dole su a matsayinsu na manya za su yi hangen ta ina za su fara kawo shawo kan matsalar.
Akwai matsaloli.
To shi a matsayin shi
Har yanzu baki bani ansa na ba. Shin za ki riƙi wayannan kayan ko motan da ibada ya ce a ringa ɗan miki saffara da ita domin ana ringa kawo miki balas, shi da ice baya so, ya ce kowannan kayar da aka kawo domin ki kasuwanci ko mota, komai yana iya yiwuwa.
Ko
Tallafin nan dai da mahaifinki ba ya ce shi a maida. Shin ko ki maida ko kuma ki ɗauki kayan ku yi gidanku babu aure, wanne kika zaɓa? Shin za ki maida kayan ne ki zauna gidan miji ko za ki bi kayan ku wuce?
Gaskiya kusan sai in ce zan bi kayan in wuce.
To kafin in zo wurin aikin ansa ne, kafin in zo wurin oga bai fashin baki, ni a nawa mahaifina ya yi kyakkyawan nazari, ya yi kyakkyawan duba, kuma duk tsarin da ya ɗauko tsari ce mai kyau, duba da cewa yana so ne ya tallafi rayuwata, kar in zo in shiga wani irin yanayi, kada kuma mu zo mu samu matsala da mai gidan.
Saboda ai
Shi isa ya duba ya wannan abu. Amma akwai wani abu guda da mahaifina ya manta da shi. In ni ne aka ce min ga wannan tallafi, na san muna da buƙata, amma zan ce masa, baba ka kira wani ka bashi sai i kawo min. Ai babana ne, baban shi ne. Idan daga gurin ya ce ma babana baya so ko ba zan ɗauka ba, ba zai ɗauka ba, to shine da kansa ya ma babana rashin kunya.
Eh.
Kin fahimce ni? Amma ni in ya ce min in zo in ɗauka ko ga saƙo nan zan kawo miki kaza saboda kaza kaza, zan ce to baban mun gode, Allah ya saka da alheri, amma ka bari shi baban wani ko mai gida zai zo da kansa sai ya godiya ya ɗauka. Kin fahimci tsarin? Shi yana ganin cewa an raina masa matsayinsa, kuma gani yake ai yanzu babanki ba shi yake da iko da ke ba, kina ƙarƙashin ikonsa ne. Kin fahimce ni? Dan maza suna nan kala kala, gani yake an raina shi, shi ba shi aka ba shi aka ce ya ci gaba da jan jalin ku raga cin abinci ba, yanzu an ɗauki wannan abin ne an kawo ma 'yar Saboda ta fara jin ita ma ta isa, tana da abin da za ta yi dogaro da kanta, kin fahimta? So shi ba zai da yana sai ya nuna karfinsa na namiji ɗin nan, zai ce ki maida shi, shi ko ƙasa ne ku ci gaba da ci a matsayin cewa ai kina matansa. To wannan abu guda wanda ike kawo matsaloli musamman ga iyaye maza da mata. Akwai lokuta da dama wanda iyaye sukan yi ƙoƙari su tallafa ma 'ya'yansu a gidajen aure, amma sukan manta da wani ɗan gibi kaɗan wanda ake ganin kamar ai gani iyaye ganin sun yi wannan, ganin suke ai sun taimaka ma mai gidan ne, an rufa masa asiri, kin fahimta?
Eh, ni ma
Amma a wani mahangan wasu mazajen wallahi ba za su karɓa ba.
Ko da ana cikin
Ba za su karɓa ba, sai dai su iyayen su kira su su danka masu. Kuma abin da isa wasu iyayen ba su yadda su danka mazan saboda cin amana. Sai sun ɗauki abin, sai sun ɗauki dukiyan 'ya'yan sun ba su, sai su su je su yi baba kere a kai. Diyar ba za ta sanya abin ita ba, ba za ta amfana da shi ba.
Yau ba za ta amfana ba. Maybe ma wasu ne a waje za su amfana da shi.
Yawwa.
To ai shi
To gaba ɗaya in ta yi magana ma sai iya zama tashin hankali. To shi yasa so tare da iyaye yanzu in za su yi abin sai su ɗauka, sai su ba su danka ma 'ya'yansu a hannunsu kai tsaye. To akan samu wannan matsalolin. Amma idan ni ne, inda za a shawarce ni, ni zan ce a nemi mai gidana a bashi, ko baba ka nemi mai gidana ku shawara kafin ya iso. Kin fahimce ni? Tsarin da komai mai kyau ne, amma wannan gibin ba kowane namiji zai karɓa ba. Akwai wani namijin da in ya zo ma ya gani sai ya fi ki farin ciki.
Tabbas.
Sai ya fi ki murna. Shi ɗin ne ma zai fara ikira wani kuma baba, kuma baban wani godiya, ya taimaka ya kama na kaza. Akwai wanda bai ɗauke shi a wani matsayin ba, amma wallahi wani gani ike an raina mai wayo, an gama mashi komi, shi ba a ɗauke shi. To tun da shi ike auren, bari in nuna wannan karfafan, ya nuna wannan isa.
To kai baki tunanin shi baban yayi tunani kuma ya hanga
Eh, ai a mahangan da yayi ai nata ne.
ya kirawo shi ya bashi.
Mahangan da yayi nata ne.
Ya tashi ba za ta amfana da ya biyo.
Zara'u. Mahangan da yayi nata ne, amma tun da ya kira mijin ya faɗa masa, ba wai mijin kawai ya zo ya cin masa a gida ba. Akwai wanda nake gaya miki wasu in suka gani
To zai iya yiwuwa fa wani yayi bai ga amfanin abin
To ai yanzu nan kin ga yanzu nan ya riga da ya ba da option, ko ki tsaya a gidan babu kayan, ko ki bi kayan ki wuce gidanku. Dan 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 dan, yalla bai yi mana fashin baki.
Shi ya komai sauƙi ne. Kina ji ba ruɗani a wannan abin fa.
Ko?
Wato tunda aure shari'a ne, to sai dole wani abin in ka ɗauko shi akwai wanda zaka kalli zamantakewa. Shine abin da ya faru, irin wani abu ke zuwa da wani abu. Akwai wanda aka kalla ta fannin shari'a, wannan abin a yaki shari'a kuma ta Allah, ba ta zamantakewar al'umma ko gwamnati ba. Babban abin shine tunda dai addini ya rubuta gadon matar, mijin na da gadon matar, matar na da gadon mijin. To duk wani abu, ina faɗa kowane abu ne, komin girman shi, in dai juyawa za a yi, to idan miji bai shiga ciki ba an lalata abin, karya abin ne. Niyyar mai kyau ce, Allah ya baba albarka kuma ya taimaka, amma abin da baba zai iya bayarwa kai tsaye ga yashi shine kayan abinci. Amma in dai sarrafa abu za a yi, to ba mata ne baba. Kin gane lissafi na? Amma misali duk muna da iyali.
In daman ma ita yarinyar nasa daman tana dan sassarrafa abubuwa ne, kuma abin ya zo kuma babu fa.
Inda miji ne dama a sarrafa din, shi zai kalla, zai auna ya ga menene zai kilashin din zamantakewar auren shi da ita da kuma yanayin kasuwar. In ya ga ba abin da zai shiga wani ba, ai ana bari ba iyaka, har ma wani ma ya kawo jari ko ya ara kuɗi.
Sosai.
Ya ce in zai riƙa karɓar yan abubuwa, saboda ya san dole nashi kuɗin ba za su yi mai wata ba, amma in ya bata ɗin ɗan karɓar nan zai riƙa ya tafi ofis ko ya tafi wani abu, za ta taimaka mai. Ai wani shi ke gina kasuwar gidan ma. Ya danganta da wani namiji ne da kuma wata irin fahimta yake da ita. Kin gane? To babban abin shine idan tallafi ne na suna cikin wani hali su ci abinci, duk wanda ya zo gidan shi in dai mai hankali ne, muna magana akan mai hankali, ba ma magana akan wanda yake da ƙarancin fahimta ko ƙarancin wayewa. Sai ya zo ya ga an kawo shinkafa, an kawo masara, an kawo magi da manja gidan shi, sai na zuwa kawai sanda zuwa, sai ce ai baba ya aiko mana da shi. To in mai hankali ne, daga nan gurin wajen baba zai tafi je godiya. Kin gane lissafi na? Kin ga an taimake su kenan gaba ɗaya, an taimake shi, an taimake ta 100%. Amma idan bai sani ba, kawai ba a ishara da shi ba, kamar yadda kika faɗa salanke, kawai sai ya zo ya ga mota ƙofar gida ko mashin ko adaidaita sahu, Kin gane? Ko kuma an kawo abu katan katan haka an jera, da ganin alamun abin kamar irin fasta ɗin nan ta man gyaɗa ko manja guda 20 ko 30 an tara, da gani alama sai da za a yi kawai ya zo ya gani. Da zai fara tambaye matar shi ne, ai wannan abin da na gani fa? Za a ce ai baba ne ai komai riƙa saidawa. Daga nan zai ji a zuciyar shi cewa babanta bai ɗaukai komai ba. Daga sanda miji kuma duk abin da mahaifi zai wa mata zai ma shi, in dai miji zai ji a ran shi cewa an ware shi gefe,
An fara samun matsala.
To bata abin akai, ba a gina ba, uban ma bai so yar ba. Wannan fahimta ce irin
Kallon mu a kun dai ji yadda ta kasance, kuma muna fatan dai Allah ya sa muna kan daidai baki ɗaya. Fatan mu shine yadda za a yi al'umma su ci gaba kuma a samu ingantaccen zamantakewa. A kullum shi muke buri kuma fatar mu kenan. Shi yasa muke zuwa muku da wannan shiri domin inganta rayuwar mu baki ɗaya. Akwai wasu abubuwa da dama ba za ka ce ka san komai ba. A nan teburin muke ƙara fahimtar rayuwa, muke ƙara sanin abin da ya kamata kai a daidai lokaci wanda ya kamata. Allah ya samu dace baki ɗaya. To dan Alhaji, a gurguje, wani irin shawarwari za ka ba wa mazaje, musamman waɗanda suke da mata fiye da ɗaya?
To na farko Na farko dai a ji tsoron Allah, domin duk mai ƙaunarka a duniya, yanzu ni mata na guda biyu, ɗaya tana Kano, ɗaya tana nan Abuja.
Kada ɗaya daga cikinsu.
Kuma so da yawa duk wanda na gaya ma haka, abin da zai fara gaya min cewa ka dai ƙoƙari ka kamanta adalci. Amma in Allah da in dai mun zauna ya kai in gaya mai irin yadda na tsara zamantakewar, to zai ce ai falla alhamdu alhamdulillah, abin da kai yayi kyau. Amma da farko da ka ce ka taɓa yin mata biyu, ka aje ɗaya a nan, ka aje ɗaya a nan, abin da zai fara zuwa ran jama'a cewa da wuya in kai adalci, su za ɗauka wadda take a can manta ake da ita, wadda take a gabanka ita kake kula da ita. To kin ga abu biyu zai mutum zai kalla. Na farko ya tsoron Allah, duk abin da ya yi wannan abin to ranar alkiyama zai tashi wani abin zai bi shi. Na biyu kuma darajar kama a cikin al'umma, mutuncinka a gidan ga 'ya'yanka, mutuncinka ga 'yan uwanka, shine in ka da mata biyu kai adalci. Saboda haka ina kira ga duk wanda yake da mace sama da ɗaya to ya gane cewa ya hau kan system na shugaba. Shi ko shugaba kullum in zai abu aunawa yake, idan ne wannan abun zai tozarta ko ya wulaƙanta amarya ko uwar gida, duk abin da ya gani kafin ya abu ko me zai yi to ya fara tunani ya abin zai je ya dawo kafin ya aikata shi. Kar mutum kawai yana zaune kawai ya ce a wacce tafi min ko tafi gaishen da safen da kwan ɗakin ta, ko tafi min kwalliya, ko tafi min kaza, kawai tunanin shi akan ta yake. To zalunci ne, zalunci ne, zalunci ne. Kuma sunan ya tabbata cewa shi azzalimi ne a gidan shi. In kana son a kira ka adali shine duk abin da za ka yi ka auna ka
Da kwai wani abu kuma guda ɗaya da na manta ban ma tambaye ka ba, ko da yake na ce ka ba da shawara a gurguje, musamman wanda suka zo ana zamantakewa na auratayya, uwar gida da amarya ba a wuri guda, amma suna da yara. Yaran wannan kamar misali kamar guda uku, yaran uwar gida guda biyar. Shin abincinsu da ko abin da za a ba ma yara kamata ya zama daidai?
Bai kamata ba. Da ka daidaita ka zama azalimi. Abin da ake kallo shine kuma kamar burgewa ne. Akwai sanda wannan kifi take so na nama take so, a adalci in ga gane haka bai kamata ka so kifi zalla ba, domin in ka so kifi zalla to ɗaya ka taimaka kuma ka sani kuma ɗaya ka kware ta. In kuma na wannan kifi ta fi so ka so nama zalla, ka yi zalunci. A ka'ida ko a tamface ko sutura ko riga ko takalmi ko hijabi, tambaya za ka yi, ke wani kala kike so? Kala kaza. Ke wani kala kike so? Kala kaza. Sai dai ka sayo mai matsayin darajar kuɗi ɗaya, amma kowa ka bashi kala. Wannan yanayin da ake yi irin anko ɗin nan ƙauyanci ne, ba shi a shari'a. Domin wani abin da wannan ta sa mata kyau, to wannan fa ba ta zai ba kyau zai mata ba. Saboda haka kullum shine in za ka yi abu ga mutum biyu da suke ƙarƙashin ka, kira su ku yi shawara, ku fahimci juna. Duk abin da kuka fahimta suka ce sun yarda ka yarda, to wannan abin zai albarka kuma zai nasara. Amma duk abin da kawai ba ruwanka da duk abin da kawai dokar soja kake badawa a gidanka, to ba za ka taɓa jin daɗin gidan ba.
Ba a ma samun zamantakewa ɗaurariya.
Sannan su ba gidan ba za su ji daɗi ba.
Eh, ba samun zamantakewa ɗaurariya.
Har in kai tafiya, har in ka ɗan yi tafiya haka ta unguwa, yanayin aiki ya kai ka wani guri sati 2 3, daɗi suke ji.
Saboda
Saboda ba gara ana waya.
Saboda soja ya tafi. Wani namijin ya shigo gidansa kamar zaki.
Wannan kenan.
Sun zarau.
Mutane
Duba da cewa babu lokaci da ya rage ma wannan shiri, kuma ina son ki ba wa matasa masu Niyyar yin aure da wanda suke da niyyar auren ma masu auren, wani irin shawarwari zaki ba su a gurguje? Wani irin shawarwari zaki ba su a gurguje a minti 1?
To, shawarar da zan ba wa matasa ko mu mata ko maza da ke shirin shiga gidajen mazaje, na farko dai duk wanda ya ɗauri aniyar aure a cikin zuciyar shi, ko namiji ko mace, na farko dai ya fara saka gaskiya da riƙon amana. Duk abin da za ka yi, ka tabbatar cewar
Ina jin ki.
Duk abin da zai ka yi, ka tabbatar da cewar gaskiya ne, ba wani adalci, ba wani
Ka yi adalci, kuma ka shigo cikin auren ma ka shigo ibada ne.
Ka shigo ibada.
Muna godiya ƙwarai da gaske, Malama Zarau, da kika ba mu aron lokacin ki, kika yi ƙoƙari kika zo cikin wannan shiri. Muna fatan Allah mai da ki gida lafiya. A ƙarshe kira za mu yi, za mu ƙara duk abin da ya kamata mu faɗi a taƙaice mun faɗi. Allah isa mun faɗi daidai, inda muka yi kuskure Allah ya yafe mana, kuma Allah ya ba mu ikon gyarawa. Shi yasa muke turo muku da lambobin akan wato talabijin ɗinku. Kuna iya turo mana da wasu maudu'an, kuma kuna iya turo mana da tambayoyi, kuma idan akwai wuraren da kuka ga cewa mun kasa, kuna iya tura mana da saƙonni domin mu gyara. Muna fatan Allah ya mana muwafaka da alkhairi ƙwarai da gaske. Muna godiya kuma muna lale marhabi da saƙon da kuke turo mana. Dan Alhaji, muna godiya, muna fatan Allah mai da ka gida lafiya. Shi two star general ne. Godiya ta musamman ga hukumar gidan talabijin na Kaftan da suka ba mu dama domin gabatar da wannan shiri, tare da 'yan uwa abokan aiki wanda kuke ganin fuskokinsu da murya ma har ma wanda ba ku gani, tare da injiniyoyin mu wanda suka mana fama da na'ura a wannan safiya, Mr. Emino tare da Mr. Su da kuma sauransu. Duk muna godiya ƙwarai da gaske. Sai kuma shugaba mai kula da wannan sashe, wato Malam Umar Gombe. Yanzu Idris Salanki da na shirya kana na gabatar da shirin ke muka salman fata alkhairi da fatan za mu haɗu da ku a gobe insha Allah. Sai an jima.